Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da lokaci, ina fata kuna lafiya. Kamar da kuke kallo, wannan wayar tamu Redmi ce 14C. Wannan waya ce wacce take dan wahalar mutane ƙananan masu flashing. Duk da kasance mun yi kwana 2 mai aiki ba. To wannan da kuke gani FRP bypass ne akan ta. Ita waya an mata restore ne, to sai zama da cewa ta ƙi wucewa. To saboda haka zamu koya muku yadda ake wannan aiki da Unlock Tool insha Allah, kamar da zamu yi a cikin bidiyon. Saboda haka zamu yi a cikin bidiyon namu yanzu insha Allah don mu ga yadda zamu yi aikin da Allah subhanahu wa ta'ala. Wani hanyoyi za ka bi in za ka yi wannan aikin? Farkon abin da aka yi a nan gurin shine za ka zo ka danna ita wayar kamar haka. In tana kunne sai ka kashe ta, sai ka danne kunne sai ka kashe ta kamar haka. Kaga anan ka sa ta a power off. To saboda haka za mu je cikin Unlock Tool tamu mu zo mu aikin, sai mu zo mu nuna ku inda ku insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Unlock Tool ɗin. Za ka zo ka taɓa gurin da aka ce da kai MI ɗin, suka taɓa kamar haka. Sai ka zo gurin da aka ce da kai security, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, zai watsa maka rubutuka kamar haka. Anan za ka ga ya searching, sai ka ɗan jira ya kammala. Anan gurin sai kawai suka searching ɗin Redmi 14C. Kamar inda kuke kallo, za mu rubuta kamar haka, Redmi misali 14C. Misali gashi yanzu mun rubuta, zai baka shi daga nan ɓangaren naka na ɓangaren hannun hagu kenan, suka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, suka da daga nan gefe ga za ka ga akwai gidajen da yawa. To wannan guna ka ce da kai Brom ADL ɗin nan, wannan na farkon kenan, shi zaka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to akwai custom DA daga nan gefe. Idan unlock ɗinka sabuwa ce, za ka ga ya baka shi kamar haka. In ko ba sabuwa ce, wannan da mai MT64, wannan 67 68 ɗin shi zaka taɓa kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, to zai sai ka zo ka taɓa gunda aka ce da kai wannan preloader, wannan RSFIP, gashi daga nan ƙasa. Za mu sako sai mu taɓa shi kamar haka misali. Bayan ka taɓa shi, sai mu jira, za mu ɗan jira. Misali ya ce da kai "waiting for USB device". Saboda haka za mu jira ta rubuta mana, sai mu je sai mu ɗora waya akan kwamfuta yanzu insha Allah.
Bayan ka kashe wayar, to abin da aka yi a nan gurin shine zaka zo zaka danne volume guda biyu na ƙaro da na ragewa, sai ka saka cable ɗin haka a jiki. To za mu je jikin kwamfuta ta mu ga abin da ya faru yanzu insha Allah.
Yanzu alhamdulillah rabbi alamina, ga shi wayar tamu ta kammala. Saboda haka za mu je mu duba ita wayar tamu ga abin da mu yanzu insha Allah.
Alhamdulillah rabbi alamin, yanzu wayar tamu ta gama, za ta kunna kanta. Sai ka cire cable ɗin kamar haka. Bacin ka cire cable ɗin, sai ka ɗan jira ta, za mu ɗan jira ta kammala, sai mu zo saboda aikin namu yanzu insha Allah. Bacin wayar ta buɗe, suka yi skip ɗinta, ga su dama tana English, sai mu taɓa kamar haka. Already daman ɗan Najeriya na taɓa Najeriya, in wata ƙasa kake ciki sai ka taɓa wata ƙasar daban. To yanzu alhamdulillah rabbi alamina, ga shi wayar tamu ta buɗe. Wannan shine hanyoyin da ake aiki na Redmi 14C. Wannan shine hanyoyin da ake aiki. Muna godiya, Allah ya saka aka yi, sai mu haɗa biyu na gaba insha Allah.